من الشيطان الرجيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawa da mu a farfajiyar wannan masallaci da ke garin Amarawa a wannan yammaci na wace rana muke? Alhamis, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka a kowane dare. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da biyar ko shida, shida ga watan huɗu miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2023. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. A jiya mun tsaya da tafsiri a aya ta 3 a cikin wannan sura mai albarka ta biyu kai. Ba mu ƙarasa ta ba, lokaci ya yi muna halin nashi. Baka ɗan abin da ya rage muna za mu tunhaye insha Allah. Wa in khiftum alla ta'dilu alla tuqsitu fil yatama.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa in khiftum, Idan kuna jin tsoron Allah tuksitu, ba za ku yi adalci ba, fil yatama, ga marayun da kuke wato kula da su mata, kuma kuna son ku aure su, amma ba za ku yi musu adalcin ba su sadakin da suka cancance shi ba. Sai Allah ya ce ga yadda za a yi, ku ƙyale su, sai ku je fankihu, ku aure ma taba lakum, abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, na wasu mata wa'inda ba su ba, mathna, bibiyu, wa thulatha, ko uku uku, wa ruba'a, ko huɗu huɗu. Sai Allah ya ce fa in khiftum, idan kuna jin tsoron Allah ta'dilu, ba za ku yi adalci ba a garin auren mace biyu ko uku ko huɗu, fawahida, to sai ku tsaya da guda. Ma'ana idan kun ji tsoron wato yawaita mata zuwa biyu ko uku ko huɗu, ba za ku iya adalci a tsakaninsu ba, to sai ku tsaya da mata guda. Allah ya ce au ma malakat aymanukum, ko abin da damanku sun ka mallaka, domin su kuyangu bayu da ake sayarwa, mutum zai je kasuwa ya sayo abinsa ya zauna da su, mata kenan, ko kuma wato a yi jihadi a ɗauka a baka a matsayinka, a matsayinsu na rabonka na ganima, to su kan wato ba dole ba ne a raba kwana da su, tsakaninsu ma ba dole sai a yi musu abin da ake kira adalci ba, ko kuma wato abin da ake kira rabon kwana, ce yadda ka ba wannan kuyanga haka za ka ba waccan, a'a, ba dole ba ne tsakaninsu. An dai so mutum ya yi hakan, duk wanda ya yi ya kyauta, wanda bai yi ba kun bai da laifi. To sai Allah ya ce zalika adna Allah ta'ulu, wannan shine mafi kusanci daga wato ku yi zalunci, shine Allah ta'ulu, ko kuma ku ƙetare iyaka. Do an fassara wannan. A Ibnu Kasirin yake cewa wasu daga cikin malaman tafsiri ko masu fassara kamar Zaidun ne Aslam da Imamu Shafi'i sun fassara zalika adna Allah ta'ulu, wannan shine mafi kusanci daga ku yi iyali da yawa. Mana idan ka auri mace guda ba za ka yi iyali ba, ballantana talauci ya zaburo ma. An samu waɗanda sun kai wannan fassara, kuma ba wai fassara ba ce suka yi ta kai, a'a, sun samo ta daga faɗin Allah da yake cewa wa in khiftum ailatan, idan kuna jin tsoron talauci, shine kaga Allah ta'ulu fi'ilin shi ne aila sai zamanto masdari. Sai Allah ya ce fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi insha, da sannu Allah zai iya wadatar da ku daga falalarsa in ya ga dama. Wato wannan aya tana ƙarfafa wannan fassara ta zalika anna Allah ta'ulu, in mutum ya auri mace guda wato ba zai iyali ba, wato ballantana talauci ya zaburo masa. Ma'ana ba za ku yi talauci ba idan ka tsaya da mace guda, saboda ba za ta haihu da yawa ba. Har ya kafa hujja ko suka kafa hujja da maganar wani mawaƙi da yake cewa wa ma yadaril faqiru mata ginahu wa ma yadaril ganiyu mata ya'ilu. Shi talaka bai san yau lokacin da wadatarsa za ta zo ba, shi ma mawadacin bai san lokacin da zai yi talauci ba, shine mata ya'ilu, nan ne muhallin shahid, ala ya'ilu ailatan. Haka kuma Larabawa suna cewa alar rajulu yu'ilu ailatan idza iftaqara, lokacin da talauci ya zaburo ma mutum sai a ce ala ala fulanu, wani ya zamo talaka. Wannan dai suna ƙoƙarin tabbatar da wannan fassara ta zalika adna Allah ta'ulu, in mutum ya auri mace guda ba zai iyali ba, ballantana talauci ya zaburo mai. Amma Ibnu Kasiri yake cewa walakin fi hadha tafsiri ha huna nazarun, a fassara wannan Allah ta'ulu da cewa ba za ku yi talauci ba in mutum ya auri mace guda, ya ce akwai abin kallo a ciki, ba za a sallama mu wannan tafsiri ba. Ana fahimta jama'a ko? Ya ce fa innahu kama yukhsha kathratul ailati min ta'addidil hara'ir, kamar yadda ake jin tsoron yawan iyali idan mutum ya aure mace sama da ɗaya, biyu ko uku ko huɗu, to sai ce kazalika yukhsha min ta'addud saraya aidan, ai su ma Wato bayu da an ka ce kana iya wato auren ko nawa, ai su ma suna iya haihuwa da yawa, iyali su yi ma yawa, talauci ya zaburo ma. Haka wannan fasara dai ba ta da inganci. Sai malai ya ce wa sahihu, magana mafi inganci, qaulul jamhur, magana mafi yawancin malamai da suka ce zalika adna Allah ta'ulu, idan mutum ya aure mace guda, wato shine mafi kusanci daga yin zalunci, ai la tajuru, ba za ku yi zalunci ba. Yuqalu, ana cewa ala fil hukmi, yayi zalunci a cikin hukunci, idza qasada wa zalama wa jara, idza qasada in yayi wato ya nuna rashin adalci, wa zalama yayi kwaruwa, wa jara yayi zalunci. A wannan fassara wato har a lugha tana da mashiga, kamar yadda Abu Talib yake cewa a cikin kasidarsa wadda take shahararra, yake cewa bi mizani qisdin la yakhisu shu'airatan law shahidun min nafsihi ghairu ghailin ghairu ailin. Yace bi mizani qisdin, da mizani na adalci, la yakhisu shu'airatan, mizanin da bai tauye koda dan gashi guda. Yace la shahidun min nafsihi ghairu ailin, yana da shaida daga kansa, ghairu ailin, wanda ba mai talauci ba, wato shi ba talaka ba ne. Kaga gairu ailin nan ne mahallin shahid. Ba haka Allah ta'ulu, wato ana nuhin ba za ku ƙetare iyaka ba. Idan mutum ya aure mace guda ko biyu ko uku, to kaga ba magana zalunci a tsakanin su kenan. Idan mutum ya aure mace guda tallin tal, to ba zancen zalunci gare ta kenan, saboda babu wadda za a ɗauko haƙƙinta ballantana a bata, ita kaɗai ce tallin tal. To wannan ashe kaga zama da mace guda lalura ce, kamar yadda aka yi bayani jiya. Wannan shine kingin karatunmu na jiya wanda ba mu samu muka karasa ba. Sai Allah ya ce wa atun nisa sadaqatihinna nihla.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
To Allah yana magana da maza waɗanda ke son yin aure. Sai Allah ya ce wa atun nisa a sadaqatihinna, ku ba mata wato sadakokinsu. Me jam'in sadaki? Ya ake kiran sadaki da yawa? Ina Hausawa? Na'am, sadaki guda da yawa fa, sadakoki yayi hakan? Na'am, sadakoki ko? To wa'atun nisaa, ku ba mata sadaqatihinna sadakokinsu, nihilatan, matsayin dole, matsayin wajibi. Wanda za a aure dole ne a bata sadakinta. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan sun daɗaɗa muku rayuwa daga wani abu daga cikin sadakin nan, sai Allah ya ce to fakuluhu hani'an mari'a, ku ci abin ku halat malat, hani'an yana mai sauƙi, mari'an mai daɗin hadiya. Imamu Tabari a cikin littafin shi na tafsiri yake cewa abin da Ubangiji yake nuhi wa nisa'a muhuruhunna atiyatan wajiba, ku ba mata sadakin su ya ku maza da kuke niyyar yin aure, kuma wannan basuwa ta dole, wa faridatan lazima, wata farilla ce da Allah ya lizumta muku sai kun ba su wannan sadakin. Sai malamai suka ce wannan aya kenan tana nuni akan wajibcin sadaki in za a aure. Sadaki wajibi ne. Don haka in an tambaye ka meye hukuncin sadaki in za a aure, sai ka ce wajibi ne. Ina dalili? Faɗin Allah wa atun nisa sadaqatihinna nahila. Ibn Taymiyya yayi magana dangane da sadaki, yake cewa wal mustahabu fi sadaqi, abin da an kaso dangane da sadaki, ma'al qudrati wal yasar, indi akwai iko, mutumin da yake da yalwa zai sadaki, to an yakuna jami'u ajilihi wa ajilihi la yazidu ala mahri azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wala banatihi. Duk wanda ya tashi yin aure, shine zai aure suwa ko aurowa zai yi, to kada sadakin shi ya ƙaru akan sadakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba matan shi ko kuma ya yi ma ɗiyansa. Daɗa wannan sadakin kuɗi ƙasa ne ko bashi ne za a yi shi. Ana fahimtar magana ya jama'a? Ibn Taymiyyah ya ce in dai mutum zai yi sadaki, to kada sadakin shi ya wuce irin sadakin da annabi ya yi ma matansa da zai auren su, ko kuma irin sadakin da annabi ya yanka ma ɗiya ne lokacin da zai aurar da su. Nasa wani zai tambaya, to yaya manzon Allah ya sadaki ne wa 'ya'yansa ko kuma wa matansa? Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa kana ma baina 400 ila 500 abin nan bidarahim al khalisa. Manzon Allah ya ba da dirhami 400 zuwa 500. Nahaw min 19 dinari, misalin dinari 19 kenan. Manzon Allah ya ba da sadakin mata ne misalin dinari 19. In akwai yalwa, kana da yalwa, ba talaka kake ba, to ka ɗauki wannan adadin ka bayar, kakka ƙara a kai. Dinari 19 sun kai nawa kenan? Rubu dinar kamar yadda suke rubutawa zai kai 25,000 da wani abu. Kaga dinari guda zai kai 100,000. To 100,000 sau 19 nawa kenan? Na'am, 1,900,000 ga kiyasin kuɗinmu. Shi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya bayar. Don haka in dai za ka yi sadaki, kakka wuce naira 1,900,000. Amma wannan ana magana ga masu hali. Sai Ibn Taymiyyah ya ce fa hadhihi sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce sunnan manzon Allah. Man fa'ala dhalika faqad istanna bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sadaqi. Wanda yayi wannan yayi koyi da sunnan manzon Allah a harkar sadaki. Kai ahli sunna ne a harkar sadaki. Yace faman da athu nafsuhu, wanda rayuwarsa ta jashi ila an yazida, akan ya ƙara sadaqa ibnatihi, sadakin diyatai, ala sadaki banati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bisa irin sadakin da manzon Allah ya yi ma ɗiyansa, allawati, ɗiyan na manzon Allah da suke hunna khairu khalqillah, duk wasu ‘ya'ya ɗiyan manzon Allah sun fi su daraja, fi kulli fadilatin, cikin kowace falala da za a lisa wa mace tana da ita. Wa hum afdalu nisa'il alamina, ɗiyan manzon Allah su ne suka fi dukkan matan duniya falala, fi kulli sifatin, cikin kowace siffa da za a siffanta mace da ita. To duk wanda ya ce zai ƙara kuɗin sadakin da zai maɗiya ta bisa sadakin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maɗiya ne, sai Ibn Taymiyyah ya ce fa huwa jahilun ahmaq, jahili ne, dolo ne. Ashe ba a ƙarawa. Kuma alhamdulillah ko kai wurin ba yi. Sai mala ya ce wa kadhalika, haka kuma sadaqu ummahatil mu'minina, sadakin da annabi yayi ma iyayen mummunai, matan manzon Allah ba dukkan su iyayen mummunai ne, amma ta fuskar daraja da girmamawa, ba ana nufin ta fuskar haihuwa ba. An fahimta ko? Yadda kake girmama mahaifiyarka haka zaka girmama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma ta fuskar hukunci na shari'a wanda ya shahi mahaifiyarka bai shahi matan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Domin wato haramun ne dai ka auri matan manzon Allah, kamar yadda yake haramun ka auri mahaifiyarka. Ana fahimta ko? Amma kana iya auren yat matan manzon Allah da ƙaunata da diyarta. Ta ma mahaifiyarka fa, kaga baka auren yatta ko ƙaunata ko diyar cikinta. Don haka haramcin ya tsaya ga matan manzon Allah kadai. Wannan kenan. To haka manzon Allah ya yi ma matattaki ne sadaki. Wa hadha ma al-qudrati wal yasar, malin ya ce amma in akwai yalwa akwai dama, haka ya kamata a ce an yi sadaki. In akwai yalwa akwai dama, ma'ana in mutum mai dukiya ne. Wa ammal fakiru, amma talaka, wa nahahu, da irin talaka kamar miskini kenan, fala yanbaghi lahu, bai kamata ga talaka ba an yasduqa almar'ata, yayi ma mace sadaki, illa ma yaqdiru ala wafa'ihi min ghairi mushaqqa, sai fa abin da yake iya cika shi ba tare da wahala ba. Ajin hukuncin mu ko ya hito hili. A matsayinka na talaka, in za ka auren mace, to bai halatta ka yi mata sadakin da baka iya bata shi. Ka yi mata daidai gwargwado abin da kake mallaka, shi za ka yi mata sadaki da shi. Kuma yadda muke, alhamdulillah, Duk sadakokin da aka yi za ka ga ana biya. Wahala akwai a zo ɗaurin aure ka iske an ɗaura shi a bashi, duk da ba laihi ba ne, za mu karanta ana iya ɗaura aure tare da bashin sadaki. Wannan kenan. Akwai dangin sadaki da aka yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna ma talaka mai ƙaramin ƙarhi yana sadaki da abin da Ubangiji ya kore masa. Ba dole sai ya kai irin na manzon Allah ba, duk da ba a sa manzon Allah cikin jerin gwanon masu kuɗi, amma kuma yana abin da duk masu kuɗin duniya ba su yin shi, sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda su masu kuɗin duniya suna jin tsoron talauci, shi kuma manzon Allah baya tsoron talauci. An buɗe masa ƙofofin arziki, kowace daula tana ƙarƙashi ne, amma kuma hakan za a kawo harajin waccan daula da kuma ganimar da ake samowa kahin manzon Allah ya gari ya waye mai ya duk rabe zuwa ga talakawa da miskinai da sauran hanyoyin alkhairi. Ga misali na sadakin manzon Allah sallallahu alaihi, na wasu sadakoki da aka yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda na masu ƙaramin ƙarfi ne da masu babban ƙarfi. Ga wani mai babban ƙarfi, Anas dan Malik yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana annabi ra'a ala Abdurrahman ibn Auf athara sufra, ya ga Abdurrahman dan Auf da kuhwai na wato turaren za'afran, wanda shi wannan tunanin yana da kalar yalo, to sai gan shi ya shafa shi, wanda ga al'ada a irin tasu duk wanda ya shafa wannan yayi aure kenan. Qala ma hadha, sai annabi ya ce mai wannan fa, saboda shi Abdurrahman dan Auf bai daɗe da yo hijira ba daga Makka zuwa Madina, kuma lokacin da ya zo Makkan, lokacin da ya zo Madina yana talaka ne. Ai shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada abutarsa da Sa'ad ibn Rabi'. Manzo Allah ya hada alaka tsakanin su da su. Sa'ad dan Rabi' dan Madina ne, sai ya kira Abdurrahman dan Auf dan Makka, suka je gida ne, sai yake ce mai to kaga wannan gidana ne, zan raba shi biyu in baka rabi, saboda musulunci, saboda Allah. Aje masu riƙe Allah da gaskiya. Ya ce wannan jari na ne, zan raba shi biyu in baka rabi. Jari ne, jari ne, abinda yake mallaka na dukiya, ya ce zai raba biyu ya ba ɗan uwan shi na musulunci, ba wani jini ba, ɗan uwa ne kawai na addini, ba ko garin su guda ba. Shi Abdurrahman mun faɗa a Makka yake, shi ko wato Sa'ad yana Madina ne. Ya ce kuma ga mata na nan guda uku, ka zaɓi wadda kake so in sakan maka aura. Sai fa wadda yake so, ba shi ne ya ce bari in sakan ma wance ba, ballantana a ce ai ya saka mai yar jidali, daga baya ya riƙa godiya ya ce musulunci daɗi ya raba ni da yar jidali. A'a, abin da ya ce mai ka zaɓi wadda kake so in sakan ma. To da yake imani ne wato ke kore kowane daga cikinsu, sai Abdurrahman ya ce mai da dukiyarka da iyalinka Allah ya musu albarka, abin da nake so a nuna min kasuwa da kalar kasuwancin da ke ja a wurinku, kuma a ɗan nema mini jari, a ranta min jari. Haka ko aka yi, aka nuna mai kasuwa, aka ɗan bashi jari, sai gashi ya yi kasuwanci ya ciyo riba da yawa, ba daɗe ba kawai sai aka ɗaura masa aure. Manzo Allah bai kuma sani ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi kuma manzo Allah ba irin mu ba ne. Ga ɗalibin shi, sahabin shi wanda ya yi hijira zuwa gare daga garinsu, kuma don shi ya yi hijira ya yi aure, amma manzon Allah bai sani ba. Sai da ma ya gan shi da alamu na turaren za'afaran, ya ce mai menene wannan? Sai ce ya Rasulallah inni tazawwajtu imra'atan, wata mata ce ne aura. Inda kai ne akramakallahu yaya, kana ɗalibi na kai aure ban sani ba. To kuma kada wani ya riƙi wannan dalili ne ya yi aure bai faɗa ma waɗanda suke tare da shi ba, a zabura gare shi ya ce ai akwai dalili, Abdurrahman dan Auf ya yi aure bai faɗa manzon Allah ba. To mu da ba za ka faɗa mu, mu da baka faɗa ma ba, ba irin manzon Allah muke ba. Ka fa sani sallallahu alaihi wasallam shi shugaban masu haƙuri ne. Don haka yana da kyau saboda kyautata zamantakewa, idan za ka aure ko za ka aure suwa, duk waɗanda suke tare da kai ka faɗa musu kowa daidai gwargwadon hali. Shi wani da ka faɗa mai ta waya ma in ka kira shi shikenan an gama.
Wani sai ka je da kanka ka iske shi ka shaida mai na kai goro. Idan ranar ɗarman arme ta sai ka zo ka iske shi ka shaida mai to an sa rana. In lokaci yayi sai ka zo ka iske shi to horon juma'a ne, bayan sallar juma'a gidan wani ne, sannan a kwashe lahiya. Wani duk wannan da kai akwai matsala. Bayan duk kayi waɗannan, to haka kuma sai ka zo ka faɗa mai duk wani, wato wani matsayi da ka ɗan taka, duk wani mataki da aka ɗan ɗauka game da auren nan, sai ka zo ka faɗa mai ga inda ake, an yi kaza, an yi kaza. Wani bawan Allah ya ta hitina, aure ne shi ya nemo auren, aka zo wurin shi ya je nemo auren, aka bayar, aka bashi abin da ake bayarwa na goro da sauransu, ya je ya kai. Haka koyaushe dai bawan Allah ne yana tuntuɓa ce, ya za a yi, ya za a yi. Sai aka sa rana ta kai kaya, waɗannan kayan da ake kai, me ake kiransu, taskira ko lehi? Lehe ko? Sai aka sa rana. Shi da kanshi ya kwaɗi ranar da za a ɗauki kayan a kai, aka kuma ɗauke su aka kai. Amma ina matsala, me yasa lokacin da an ka ɗauki kayan ba a bugo mai aka ce gashi nan mata sun ɗauki kayan ba? Saboda hitina wa'insu mutane. Wani wallahi duk yadda ka yi baka daidai da shi sai ka haɗa da addu'a. To kowane mutum ana tahiya da shi daidai gwargwadon ɗabi'a ce da hali ne, sai ka zauna lahiya. To shine sai annabi ya ce mai wannan menene, wannan alamun na za'afran menene? Ya ce ya Rasulallah, tazawwajtu imra'atan, na aure wata mata ala wazni nawat, na bata wani ma'auni ne wanda suke kira nawat. Malamai suka ce annawatu ismun liqadri ma'rufin indahum, wato wani gwargwado ne na kuɗi suke kira nawat, su sun kasa abinsu, amma sun fassara shi da dirhami 5 na zinari, su ma kuɗi ne masu tarin yawa. Aga Abdurrahman dan Auf ya samu kuɗi, kuma daga wannan kasuwanci ya zama miloniya. In ana magana masu kuɗi daga cikin sahabbai akwai Abdurrahman dan Auf. Annabi ya ce mai barakallahu laka, Allah shi muka albarka. Kalle fa bai ko sani ba amma sai ya addu'a. Don haka ya kamata ka yi koyi da annabi, ya kamata a faɗa ma ba a faɗa ma ba ka yi haƙuri. Wani ba zai ji ɗarman armen ba saboda ba a faɗa mai ba. Wani ma don ɗaya ya samu mai ɗaurin auren takaici sai ya bi ta layin da ake ɗaura auren ya wuce. Kawai son yake ya ɓata mai rai. In yayi magana ya ce ai baka faɗa min ba, na sani ta wurin ne bai kuma ni wuce ta ni ta ta gida ban da wata lalura, saboda an wulakantar da ni, an ɗauke ni ba kowa ba. To ba daidai ba ne, kai ku ka riƙa haƙuri. Ka je ɗarmin armen, idan aka dawo ka ga mai ɗaurin armen, ka ce wani baka gaya min ɗaurin auren ka ba. Eh wallahi abubuwa ne suka yawa, amma to eh to shikenan, amma dai na ji. Allah ya muku albarka. Mu riga yahe ma juna ya jama'a. Mu ma muna mu kanmu ba daidai ba. Kai kanka kana ma kanka abin da ba daidai ba ne. To ashe tun da kake ma kanka abin da ba daidai ba, idan wani ya ma abin da ba daidai ba, me ya kamata ka yi? Adalci. Kai ni da fa'ad da kan na yi mai ba daidai ba, ballantana wani ya min ba daidai ba. Wal ya'fu wal yasfahu, sai a riƙa yahiwa, a riƙa kauda kai. Allah ya sa mu gane. To kaga wannan yana daga cikin auren da aka yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sadaki mai yan kuɗi da yawa. A haka kuma an samo hadisi daga Sahal ibn Sa'adin, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ja'at humratun, wata mace ta zo wajen manzon Allah, faqalat, tace ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni qad wahabtu nafsi laka, na baka kaina. Ewa yayi. Wato idan ka ga mace ta buɗe baki ta ce tana son namiji, to son ya kai inda ya kai ne, saboda suna da kunya, suna da kau da kai, suna jin nauyi. Shi namiji kai tsaye ko yanzu ya fara son yana iya faɗa mata, yanzu ya fara son ta yana iya faɗa mata. Saboda mi so tsakanin namiji da mace ya sha bamban. Shi namiji yana so ne da idanu, in ya kalla sai ce a wance ta yi. Ana fahimta ko? In ta ya ta yi magana, in ta ya ta yi ta ya sai ya ga ba ta yi ba. Amma ita tana so ne da kunne. Idan ta ji bayanai sun gamsar da ita sai ta ce masha Allah tana so. Ai ta mamaki kai wance wai mi ta gani da wani, ta ce tana so ne, gashi dai mara kyau kamar an yi drawing an yi kure.
Amma kuma haka ta ce tana son abinta, kalamai ta jiya masu daɗin gaske. Dama su suna so ne da baki. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya haɗa dukkan komai, ga iya magana sallallahu alaihi wasallam, ga kuma kyakkyawan zati. Shi yasa dukkan budurwar da ke rayuwa zamanin manzon Allah san ta kai manzon Allah ya aure ta. Duk wata bazawara san ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Duk wani uba mai wata bazawara ko budurwa sai kaga ya zo ya wurin manzon Allah, ya Rasulullah wance ta isa aure, ya Rasulullah wance bazawara ce. Ma'ana yana tallata ɗiya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzon Allah ya ce ba matsala, za a aure ta. Ana haka sai a haɗa ta da wani. Ayya ba mu yi sa'a ba, ko da aka ba komi. Haka suke. Sai manzo Allah allura ce cikin ruwa ko rabo kan ɗauka, kowa san shi yake yi. Wannan mata ta kasa daurewa, ta zo wajen manzon Allah ta ce wa habtu nafsi laka, na baka kyautar kaina ya Rasulullah. Suna haka nan. Wani Ustaz yana mata wa'azi, bayan an kare sai wata ta zo, wata bazawara ta ce malam, wa ya halatta mace ta ce tana son namiji? Malam ya ce ya halatta, akwai hadisi manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam kaza kaza. Wata mata ta zo wajen manzon Allah ta ce inni qad wahabtu nafsi lak, babu ba laihi ba ne, ba ta yi laihi ba. Ta ce to akramakallah ina son ka. Ya ce subhanallahi, sai ga mala ya fara zuwa. Ta ce ni wahabtu nafsi laka, na baka kaina. Ta yi laihi jama'a? Ta yi laihi ba, manzon Allah ba. Faqamat qiyaman tawilan, ta tsaya doguwar tsayuwa. Manzon Allah bai iya ce mata bai son ta saboda karamci irin na manzon Allah. Sai dai yanayi ya nuna manzon Allah bai da buƙata da wannan mata ko kuma bai da buƙata aure a wannan lokaci. Faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe. Faqala ya ce zawwijniha ya Rasulullah illam yakul laka biha haja. Manzon Allah idan baka da buƙatar aurenta ni ka aura min ita. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzon Allah ya ce hal indaka shay'un, kana da wani abu da zaka yi sadaki? Kaga an san matsayi ne ko? Inda mai kuɗi ne ana ce mai hal indaka shay'un. Allah ya raba mu da talauci. Qala sai wannan mutum ya ce ma ajidu shay'an, komi banda. Kaji fa a zamanin manzon Allah, manzon Allah yana nan raye, amma bai buɗe baki ya ce ya Rasulallah a yi mini addu'a wannan talauci da yake damuna ba. Su ba talauci ne damuwarsu ba. In kaga suna magana dangane da talauci to talaucin ibada ne. Mutum ya samu matsala bai bauta ma Allah kamar yadda ya dace. Su ba wai wannan libasu ya dame su ba, libasu taqwa zalika khair. Shi yasa kullun suka zo wajen manzon Allah addinin su suke tambaya. Idan suka ji an ce wani yana ibada iri kaza sai hankalinsu ya tashi, me yasa su ba su irin wannan ibada? Haka ya ce ma ajidu shay'an, komi banda. Qala annabi ya ce mai iltamis walau khataman min hadidin, je ka bincika ko da bakin zobe ko zobe na bakin ƙarhi in kana da ka zo da shi, zobewa na bakin ƙarhi ba ko na azurfa ba ko na zinari wanda yake da matsayi, zobe dai irin wannan na bakin ƙarhi. In kana son ka gano darajar zobe na bakin ƙarhe, tare mai sai da zubba ka ce ya baka na azurfa, don ba su nan zinari mafi yawanci. Sai ya ɗauko ma zai faɗa ma maƙudan kuɗi, 5,000 ko 6 ko 7, har na 10 akwai, kai har na 10 akwai. Haka ne jama'a ko? Sai ka ce mai to ya baka wanda ba na azurfa ba, zai ya ɗauko ma wani ɗan zobe, ka ce nawa yake, sai ya ce to wannan kawo 200, in ka taya 150 bar ma za a yi, in ma ka matsa ana isa san ma shi ₦100. To irin wannan zoben ne manzo Allah ya ce ko shi a kawo, saboda ba komi kuma yana son ta, ita ko tana son manzon Allah, a dai nema mata mahita. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shine manzo Allah ya ce mai faltamas faltamasa, sai bawo Allah ne ya je nema, falam yajid shay'an, komi bai samu ba. Kaji fa, komi bai da, kuma sahabin manzon Allah ne. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce mai hal ma'aka min alqur'ani shay'un, in je ka hardace wani abu na alqur'ani? Qala na'am. Bawo Allah ne ya ce eh, suratu kaza wa suratu kaza lisuwarin sammaha, ya ce na hardace sura kaza da kaza, wasu surori da ya ambace su.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce qazzawwajtukaha, na auren ma ita, ala ma ma'aka min alquran, tare da abin da kake da shi na alqur'ani, je ka koya mata. Ashe haƙƙin waye ya karantar da yarsa? Uba ko miji? Ku kalli, qazzawwajtukaha, na aura ma ita, ala ma ma'aka min alqur'ani, akan abin da yake tare da kai na alqur'ani. Haƙƙin waye ya ci? Haƙƙin wa? Haƙƙin miji. In haƙƙin miji ne, yana biyan sadaki da alqur'ani. Haƙƙin waye? Haƙƙin uba ne. An gane ko? Shi wa miji taimakawa yake. Haka in ka auro wadda kake tsammanin mai ilimi ta, an faɗa ma mai ilimi ta, kila kun yi interview da babanta, sai ce mata haya, alhamdulillah, wance akwai ilimi. Kana zuwa gida ka gane katuwar jahilata, ka yashi cewa ka ce alhamdulillah, sai ta ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Ce to wallahi as-salatu walwal, yadda an kai sadakin nan an yi min shi akan matsayin mai ilimi, yanzu kuma na iska jahilata, sai an rage min wani abu. Kana da gaskiya ba kana da gaskiya? Kuna fahimta ai? Kazzawajtukaha ala ma ma'aka min alquran, na auren ma ita tare da abin da kake da shi na alqur'ani, ka karantar da ita. Kenan lokacin da yake karantar da ita, yana karantar da ita ne a matsayin mi? A matsayin sadaki. Inda akwai kuɗi ba sai aje karatu ne ba, ko ba haka ba? Don haka uba yake da haƙƙi ya karantar da yarsa. Ya ku uwaye, ku tashi wajen karantar da 'ya'yanku da kuma tarbiyyantar da su. Alhamdulillah ana yi. Don haka sai aka yi sadaki da mi? Da alkur'ani mai girma. Wannan sadaki na talaka ne ko na masu kuɗi? Na'am, sadaki da alkur'ani na talakawa ne ko na masu kuɗi? Na waɗanda ba su da ne ko? Haka kuma Anas, Thabit ya ruwaito hadisi daga Anas yake cewa khataba Abu Talhata Ummu Sulaimin, manyan mutane kenan. Abu Talha ya nemi Ummu Sulaimin aure. Fakali sai ta ce wallahi ma mithluka ya Aba Talha yuraddu. Abu Talha, irinka in yan nemi aure bai kamata a ce bai samu ba, saboda ka gama haɗuwa, kana da ɗabi'o'i nagari, ya kamata a baka aure. Walakin naka rajulun kafirun, sai dai kai kahiri ne, ni ko musulma ce, ba aure tsakaninmu. Wa ana mura'atun muslima wala yahillu li an atazawwajaka, bai halatta garan in aure ka ba a ma'auni na addinin musulunci. Yace fa sai ta ce mai fa in tuslim fa zaka mahari, in zaka musulunta to musuluncinka shine sadaki na. Ta ce wa ma as'aluka ghairahu, wallahi komi ban so ka bani, in dai kan musulunta to musuluncinka shine sadaki na. Fa kana zalika maharuha, musuluncin shi shine sadakinta. Wannan aure mai tsada ne ko mai arha? Mai tsada ne. Thabit mai ruwaya hadisi ya ce fa ma sami'tu bimra'atin qattu, ban taba jin wata mata da ɗai ba, kanat akrama maharan, da sadakin ta yake daraja, min Ummi Sulaimin, sama ga Ummu Sulaim. Me sadakin ta? Al-islam, musulunci. Fadakhala biha fa waladat lahu, kuma sun ka samu karuwa tsakaninsu. Ashe ana sadaki da abin da wato ba maddi ba ne, ma'anawi ne, hararo shi ake. Don yawanci ina sadaki ranar ɗarman arme ana cewa gashi, sai dai ce a musuluntar mijinta shi ta zaɓa a matsayin sadaki gare ta, don haka a ɗaura aure. Ko wani bai rabi ana kiran shi Abu Aisha da muka taɓa haɗuwa a wata daura da aka yi a Kano shekaru 10 da suka wuce, shekaru wajen 20 da suka wuce. Shine yake muna rantsuwa da Allah, matarsa da ya aura mushaf ya bata alƙur'ani saboda baya da abin da zai bata, kuma iyayen suka yi ita ma ta yadda ta karɓa aka ɗar armi. Sadaki da alƙur'ani mai girma. Da haka ya ƴan uwa ku sauƙaƙa wajen sadaki, duk da su ma iyayen matan ko ƴan matan suna koke da yanayin da mun ka samu kanmu a kai. Inda yadda muke a da Haka muke a yanzu, da ko yaya ana sadaki. Amma yanzu ina, duk wanda an ka ce za a wanke yarta ko wanda an ka ce za a wanke yarsa, diya ce za ta yi aure ko diyarta za ta yi aure, in dai yana da ƙaramin ƙarfi, to kullum tunanin shi zaka iski mi zai saya ma wannan yariyar. Saboda mun ɓata kanmu, muna wuce iyaka, mun ɗauko tsanani mun ɗora ma kanmu. Ɗakin yariya sai kaga ya canye naira miliyan 1, yayin da babanta baya mallakar naira 50,000. Naira miliyan 1. Ga wani gado da kwaba sai ka ji an ce naira 300,000, mai ɗan ƙaramin ƙarfi wa. Wani kushin nan sai ka ji an ce naira 200,000 ko 250 ko 300, nawa kenan? Ga wani show glass, ka ji wata ɓanna wai show glass, shi ma sai ka ji an ce 100,000. Har wani ɗan ƙyalle ni gani wanda ake sawa wai a dani wurin cin abinci, kamar ko ina cikin gida bai cin abinci sai an yi wani abu da suna dani. Wai wannan ƙyallen ɗaya naira 100,000 ko 150. Nawa kenan jama'a? Haka kuɗi sun tafi. Yanzu wanda ke fama da masara don ya ci da uwar yarinya da yarinya, an ce ya kawo waɗanga abubuwa, don Allah ina zai nemo su? Akwai wani bawan Allah zai aurar da yarsa, sai ga uwa ba ta da lahiya, ana zuwa da ita wurin wani likita, yana aunawa sai ya ga bifinta ya hau. A nan namu yanki da muke da matsalar tsaro, sai likita ya tambaya, kuna zaune ne a unguwar bayan gari? Kun fahimta? Wato wai tsoro ne yasa ta hawan jini? Sai ce a mijin ya ce cikin gari muke tsumbulbul. Ya ce a to me ya kawo mata hawan jini? Tana yadda za a wanke ba ta da, tana jin tsoron kumiya, kar ta yi abin kumiya. Kuloli waɗannan sai a sau na naira 500,000, kuloli waɗannan na sa abinci. Daga wata okula ce ma 50,000. Jarin wani. Jama'a ina mun lalata kanmu da kanmu, mun ɗora mu kanmu abin da Allah bai ɗora muna ba. A dace mu sanin mu, in an ce za a aure, za a yi shi a biya sadaki, a kai yarinya, daga ita sai kayan kwanci sai kayan abinci. Haka ne ko ba haka ba ne? Yaushe za a kai kayan ɗaki? Sai lokacin da Allah ya hore mu iyayenta. Kun bai zama abin faɗi ba. Amma yanzu don a tona ma asiri sai ka gyara ɗakin nan da kwana 2 kafin a kai yarinya. In ba ka da kashe ka karanta wallu haka lahi. Allah sawake. Ka ji fa. Kuma wannan matsalar ta shigo muni ne ta hanyar sallama ma mata. Inda ba a sallama musu ba, wallahi da abin ba haka ba. Muna ƙara buɗe baki, wani ɗan uwa daga Zamfara yake bani labarin cewa yake ba mu labarin ya nemi aure, kuma babanta ya yi sadaki naira 50,000. Ya ce in ya kawo mai kyalle guda gida ne da sunan taskira ko lehe, ba za a yi auren nan ba. Ce idan ya so mata waya domin su riƙa hirar nan ta banza da shi da ita, ba za a iya auren nan ba. Wayanda suka zo suka kai sadaki sai suka ce to akwai 'yan kuɗin al'ada da ake bayarwa in an zo ɗaura aure, nawa ne? Ya ce wace al'ada? Sadaki nin nema kun kawo shi, addole ku tahiyya ku. Suka ce yana yiwa ranar ɗarmun arme wasu su zo su ce kaza da kaza. Ce ina nan sai dai in ban da rai, in dai ina da rai ba abin da za a caje ku. Kuma waɗannan dangin aure suna nan, sai kaga Allah ya zuba musu albarka. Amma waɗannan da ake kashe kai wajen yin su, sau nawa aka kai yarinya aka yi ta faɗin ɗakin ta a gari, bayan 'yan watanni sai ka iske kayan nan ga sunan ana sayarwa, ga sunan ana sayarwa, ta ki zama. Haka ya ɓoye Allah, abin da ake buƙata wato albarka aure, ba wai a zo ana faɗin ɗakin ɗiyarki ba. Duk waɗanda za a yi ba za a yi shekara guda ana faɗi ba, kuma shi kenan. Kuma waɗannan kayan da an kai su bayan wata 2 3 sun zamo sakan. Haka ne ko ba haka ba ne? An kashe mata naira 1,500,000, bayan wata guda da wahala kayan nan su iya mai da naira 700,000, rabin kuɗin abin da aka kashe mata da wahala. Katako ya goma sakan. Allah ya shirya da mu. Haka ‘yan uwa, malamai suka ce inna sadaka, shi fa sadaki, mujarradu ramzin, alama ce Wala la thamanu sil'a, ba kuɗin kaya ba ne. Sai a ku bari in ba ta kashi sadaki ni biya. A'a, ba sayo ta kai ba. Allama Nasiruddin Al-Albani yake cewa inna ahna aishi, inna ahna al-aishi, rayuwar da tafi sauƙi, huwa al-aishul mu'tadil, rayuwar da take daidaitatta, mu'tadal, rayuwar da take daidaitatta, fi kulli shay'in, cikin dukkan komi. Abinci ne, rayuwarka ta zamanto daidaitatta, hayatul maskana kenan. Abin sha ne haka, sutura ne, wurin zama ne, aure ne, fi kulli shay'in. Yace wa sa'adatu hiya rida, abin da a samun arziki da rabauta shine a samu yarda ga rayuwar aure, a zauna lahiya, mijin ya yarda da matan, matar ta yarda da shi. Auren da gaskiya kenan. Irin wannan dangin auren shi ya samar da mu ga mu nan da yawa, kuma Allah ya ma rayuwa albarka. Amma auren yanzu ha, tun daga farko da ƙarya ake gina shi. Ka auna tsakanin auren da da na yanzu. Yanzu zaka iske kalmar "I love you" ta yi yawa tsakaninsu. Shi "I love you", ita ma "I love you", ga hili ake faɗinta. Amma kuma sai ka iske ita da ke kiran shi "I love you" kullum za ta magana, "Ya masoyina, ina son ka." To ita ce zai cewa kai yayi ta yi, ya ce kakki, wallahi kuma ta yi. Jama'a, ina "I love you"? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In dai kana son mutum, biyayya za ka yi mai. Ya ce ta bari kuma ta ki bari. Yayin da iyayenmu da kakanninmu ba ka taɓa jin sun ce mu juna "I love you", amma kuma da an ce su yi sun yi, da an ce su bari su bari. Ina "I love you" ta gaskiya take? Inda an ka hito ina "I love you", wallahi duk ta ƙarya ce. Sai yake cewa wal hurru huwa alladhi yataharraru min kulli shay'in min wal hurru huwa alladhi yataharraru min kulli ma yastati'u al istighna'u anhu. In an ce wannan ɗa ne ya cancanta a jinjina mai, to shine wanda ya samu yanci ta hanyar yin duk abin da yake da dama a kai, wanda bai da dama kuma sai ya bari. Wa zalika huwa gina, wannan ita ce wadata bi ma'anar islam. Amma in ana maganar ma'anar wadata a cikin musulunci wa ma'anar insani, in ana maganar mutuntaka, to abin da an mutunci kai abin da kake iyawa, wanda baka iyawa ka bari. Ma yanzu wallahi ba haka muke ba, da mazan da mata duk aka zo yin aure kowa sai ya shiga halin billahi lazi, halin ni yasu. Wai wace ce yasun nan? Abu na gaba, shin shi sadakin na wai haƙƙin waye? Haƙƙin mace ne ko haƙƙin wani daga cikin danginta, uwarta ko babanta ko wani liwalinta? Malamai suka ce sadaki haƙƙin mace ne ita kaɗai. Ina dalili? Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran, kun ba ɗaya daga cikin su tarin dukiya mai yawa a matsayin sadaki. Kaga wa ataitum ihdahunna, wa ataitum ana magana ne da maza, su addatum ihdahunna, hunnan na mata ne, su adda hunna, ma'ana ku mazan kun ba su qintaran. Ibn Hazm a cikin littafinsa al-Muhalla yake cewa wala yahillu li abil bikri, bai halatta ga baban budurwa, saghiratan kanat aw kabira, karama ce ko babba, aw thayyib ko bazawara, wala li ghairihi ko wani baban, min sa'iril karaba, daga cikin sauran yan uwa, aw ghairihim ko su, hukumu sai hukunci fi shay'in cikin wani abu min sadaqil ibna, daga sadakin yarsu, aw alqarina ko wata makusanciyarsu, ita adda abinta. Sai dai ana lura da yanayi, ko ba haka ba? Ziyariya mai shekara 15 ka ɗauko sadaki ka bata naira 150,000 ko 200, ya ƙara yanzu ko? Auren mu ya kai 200 yanzu ko? Har da 50 suna yi. Lahi har da 50 suna yi. Ya ai magana su ce ai kuɗin ka tihuna kawai. Kamar da ka ji yawa ya ce ki sai wani abu. In ka ɗauko 250,000 ka ba budurwa, a ce sadakin ki ne gashi nan naki ne. Idan baka yi aniya ba wallahi kayan kwana biyu ta so horanni da su. Naka ci hukunci to. Ashe kaga wawan yata. Duk da an ce a bata sadaki, to sai mu yi aiki da wacce aya, wala tu'tu sufaha'u, ayat da za mu karanta a nan gaba. Haka babu laihi Tunda an san ba ta da hankalin tasarrufi da dukiya, sai a karɓa a saya mata abin da ya kamata a saya mata. Amma wallahi akwai iyaye maza da suke canye sadaki, suna nan da yawansu. A kawo sadakin ɗiyar ya canye, a tashi aure ya ce kuma ko sisi bai da, ina sadakin? Ya ce yana zuwa. Ta a ce a suɗe komi bai ba suwa ba. Wallahi ka yi zalunci ya kai baba. In kana ganin wani ɗiyarka ta, in ɗiyarka ta haƙƙin ka ne ka canye sadaki. Wani bawan Allah da yi haka, matar shi ta zo tana kuka, ana ta mata miye ce abubuwan da ya kai mata yayi yawa. Za ta tiya aikin hajji saboda tana sana'a, sai ta ga bai kamata ta yi aikin hajji ba sai miji ya fara zuwa. Ta canka ta kulla ta bashi ya kashe, bai je aikin hajjin ba. Ta tashi za ta taya aikin hajji kuma ya shiga gaba da su ne ya kai mata kuɗin kujera kuma ya canye ɗin. An tashi sabiyan, an tashi auren ɗiyarta, an kawo sadakin kuma ya canye. Ta ce miji garan ko bala'i, jama'a mi gare ta miji ko bala'i, wallahi bala'i na gare ta. Aran ma baka ce komai ba. Idan kuma an yi aure ba tare da an ba da sadaki ba, an ambace shi ko ba ambace shi ba, malamai suka ce yu'addu dainan alar rajuli li zawjatihi, bashi ne fa yana nan, ko ka mutu sai an biya ta kafin a raba gado. Yajibul wafa'u bihi, dole sai an cika shi. Amma dai falahu an yu'ajjila bi qada'ihi, wajibi ne duk wanda an ka ɗarma ma arme bashi to yayi ƙoƙarin biyan shi, yayi ƙoƙari ya biya. Kaga ana ɗaura arme bashi kenan, kana son ta tana son ka, to kuma gashi babu sadaki, to sai ta yi maka ɗahiri, lokaci kaza zan biya ki, ko kuma in ni samu ko bayan mun yi aure ne zan biya ki insha Allah. Sai zan baka samu ba sai da kun ka fara jikoki tsakaninku, to sai ka biya ta. Lokaci yayi. Sannan mala ya ce wai juzu lizauja, ya halatta ga mace an tutiya zaujaha maharaha, ta ba mijin duka sadakin, ta ce gashi nan, au juz'an minhu, ko ta ba ta wani yanki daga shi. Ana yin ambaton sadakin ta ce kana da a ban da to na biya, ko kuma zan ba da rabi, ko ka ba da rabi na yahi ma rabi. Wannan ya halatta. Kuma gashi an zo ai mana tsaye, abin da mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Ba mu da kwantan wata tambaya ko? Na'am. To sai dai gobe insha Allah. Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, sifofinka maɗaukaka, Allah ka gafarta mana zunubanmu. ‘Yan ibadun da muka yi a cikin wannan wata mai albarka duk da ba su da yawa, Allah ka karɓa. Allah ka za su zamo sanadiyar tsiran mu ranar tashin alkiyama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.